Ana shiryawa Bola Ahmed Tinubu gadar zare a kan shugabancin majalisar ƙasar. Akeredolu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo wannan tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Idan kuma kun mana subscribe, ku yi mana sharing da like. Gwamnan jihar Ondo da ke Najeriya, Rotimi Akeredolu, ya yi fatali da tsarin raba muƙamin shugabancin majalisar tarayyar ƙasar wanda jam'iyyarsu ta APC da kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suka amince da shi. Gwamnan ya bayyana tsarin a matsayin wanda yake tattare da rashin adalci, kana kuma ya saɓa wa tsarin raba daidai da jam'iyyar suke jagoranci wajen ganin kowanne ɓangare ya shiga an dama da shi a tafiyar dimokuraɗiyyar ƙasar. Ita dai jam'iyyar APC ta bayyana goyon bayanta ga ɗan takarar Sanata Godswill Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawan tarayyar da Sanata Barau Jibrin daga jihar Kano a matsayin mataimaki, sai kuma Tajudeen Abbas a matsayin shugaban majalisa tare da Benjamin Kalu a matsayin mataimaki. Akeredolu ya ce abin takaici ne yadda shiyar Arewa maso yamma ya samu manyan kujeru biyu a majalisar, yayin da wasu yankunan ba su da mukami ko da guda ɗaya. Gwamnan ya ce na farko ba a yi tsari mai kyau ba wajen gabatar da waɗannan mutane a matsayin shugabanni ba tare da tuntuɓa da kuma dogon nazari ba, yayin da kuma aka yi watsi da sauran 'yan takarar da ke neman shugabancin ba tare da neman amincewarsu ba. Akeredolu ya kuma bayyana matakin a matsayin wani gadar zare da ake shirya wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ganin shugabancinsa ya samu matsala tun daga mataki na farko. Takwarorinsa na jam'iyyar APC su suka kasa taka rawar gani da ta dace wajen sasanta wannan matsala domin ganin kowace shiya ta samu aƙalla kujera guda a sabuwar gwamnati mai zuwa. Akeredolu ya ce bai ga dalili da za a yi baiwa shiyar Arewa maso yamma kujeru biyu ba na shugabancin majalisa ba, yayin shiyar Arewa ta tsakiya za ta tashi a tutar babu. Yayin da ake wannan, 'yan takara shida da ke neman shugabancin majalisar wakilai yau sun gabatar da ƙorafi ga shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu domin nuna masa rashin amincewa da mataki da jam'iyyar ta ɗauka dangane da shugabancin majalisar. Daga cikin waɗanda suka halarci ganawar har da mataimakin shugaban majalisar wakilai Ahmad Idris Wuse da Yusuf Gaddi da dai sauransu. Wannan dai ana ganin cewa kamar Bola Ahmed Tinubu ya yi haka ne domin Arewa maso yamma su ne wanda suka fi taka rawar gani wajen bashi manyan ƙuri'u, musamman jihar Kano inda aka ɗauko Barau Jibrin wanda ake tunanin a da shi za a ba ma shugabancin majalisar. Yayin da yake wannan magana, shiyar Arewa maso yamma wato North West su ne wanda suka fi kowa ba wa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u masu mugayen rinjaye. Ghana idan ka haɗa shiyar Arewa maso yamma akwai jihohi bakwai. Bola Ahmed Tinubu ya ci ko'ina, duk inda ma aka ci zaka ga an ɗara shi kusan kankan ko da ƙuri'u ba su fi 2,000 ba. Wannan ce yake ganin cewa ya kamata a ce shiyar ita ce nan jagaba a kan karɓar duk wani mukami da kuma duk wani roman dimokuraɗiyya da za a yi. Amma irin su Akeredolu sun ce hakan bai dace ba, ya dace a ce Middle Belt ma an bata, sakamakon Middle Belt an samu jihar da ita ma ta yi fice wajen taimaka Bola Ahmed Tinubu. Kar ku manta, idan kuna tare da wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba mun.